أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، ‘yan uwa musulmi mabiya shafin babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ina muku gaisuwan musulunci, ina muku wato ainihin addu'a ta alheri zuwa gare ku kan haɗin kan da kuke bamu wajen domin warware zare da abawa kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. A koda yaushe nakan yi matashiya da wasu maganganu na manyan malamai. Nakan yi matashiya da wasu maganganu idan zan yi karatu. Nakan yi matashiya da wasu maganganu kamar wanda malamai suke faɗi. Malamai suna cewa iza sakata ahlul haqq anil batil tawahhama wa yatawahhamu ahlul batil annahum alal haqq. Idan ma abota gaskiya suka yi wato ainihin sakaci, suka yi shiru kan ƙarerayin da yake yaɗuwa cikin al'umma, ba su yi inkarinta ba, to waɗanda suke kan ƙarya za su wato ainihin yi tunanin cewa suna kan wato ainihin gaskiya ne. To da haka yasa dole duk abin da zai taso na matsala, dole mu yi ƙoƙari mu warware zare da abawa kan abin da ya shafi wasu mas'aloli da muke magana a kai. Kowa ya sani, malamai suna ci gaba da faɗi cikin bayanansu cewa iza zaharatul biɗa, wato idan biɗa ta bayyana, malamai ma'abota suna ba su yi inkari da ita ba, ba su mata inkari ba, malamai suka ce saratu sunna, takan waye gari ta zama sunna. To ƙa'ida ce a koda yaushe abin da nake so jama'a su fahimta, mutanen da suke ɓatar da mutane bai gairi ilmin, ba fa zai yiwu mutumin da yake ɓatar da kai bai zo ya gaya maka cewa wai ɓatar da kai zai yi. Ba zai gaya maka ba. In dai kana saurare ne wai ka ji wanda zai zo ya ɗora ka kan hanyar banza, wai ya gaya maka cewa ai hanyar banza ya ɗora ka, ka zo mu je, ba zai gaya maka ba. Zai faɗa ne hanyar banza ne zai ɗora ka, amma zai gaya maka cewa hanyar gaskiya ne yake ɗora ka. Kamar misali yadda za ku gane wannan bayanin na shine ku duba tarihin Fir'auna da kuma Annabi Musa. A lokacin da Fir'auna ya ce wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yaɗu rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al fasad. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Fir'auna ya ce zaruni aqtulu Musa, ku banni in kashe Annabi Musa, wal yaɗu rabbahu, in ya isa ya je kira ubangijinsa, inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoro kar Annabi Musa ya zo wata rana Ya zo ya canza muku addininku, au an yi zahira fil ardi fasada, ko kuma dalilin haka ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Kun ga anan Fir'auna ya yi amfani da tunanin wawaye, da tunanin zai ba su shawara ta gari ya ɗora su akan abu mafi nagarta, shine cewa zai kashe annan Musa saboda yana tsoron annan Musa kai ya canza addinin su ta ƙwarai. Kaga in ba lura kai ba, kaga anan kowa ya san hanyar bata yake so, tunda ya faɗa a baya cewa hashara fanada wa qala ana rabbukumul a'la, duk ya faɗi wa'innan maganganun, amma a yanzu yana cewa zai kashe Annabi Musa saboda tsoron kada ya canza musu addinin su. To don haka wannan yake tabbatar maka da cewa maƙiyi wanda yake kan ɓata ba zai yadda ya bayyana maka cewa yana kan ɓata ba ne, zai amfani da cewa yana kan gaskiya ne. Me Allah ya faɗa dangane da Iblis? Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya zayyana musu ayyukansu, fa tasaddahum anis sabili, ya kuma wato kange su daga hanyar gaskiya. Kenan shaytan yakan zayyana abu ka gan shi a bayyane, kana ganin shi abu ne mai kyau, amma baɗininsa halaka ce. Shaytan ma kanshi yakan yi haka. Allah ya ce wato ba ma ba ku labari wanda suka yi hasara ba. Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ba ma ba ku labarin mutanen da suka yi hasara ba, wanda suka ɓata rayuwarsu ta banza a nan duniya, suna zaton aikin ƙwarai suke yi. To wannan shine abin da yake wato ainihin faruwa dangane da abin da ya shafi mutanen da suke ɓata. Sannan annabi dama ya riga ya mana ishara cewa za a samu du'atu ala abwabi jahannama a ƙarshen duniya. Za a samu mutanen da suke kira zuwa ga ƙofofin wato ainihin jahannama. Kuma wannan zindiƙin mutumin Abdul Jabbar yana daga cikin mutanen da suke zuwa kira zuwa ƙofan jahannama. Shi yasa a karatuna na gaba na wanda na yi shi a baya ya fito da abubuwa fili wanda jama'a da yawa sun fahimci inda wato ainihin mutumin nan ya dosa. To yau zan sake tabbatar muku da cewa mutumin nan ɓatacce ne. Sannan abin da yake nufi da al'umma ba alheri bane, kuma za mu tabbatar kuma za mu yi naƙadi kan bayanin da ya yi, wanda duk da dai bayanin an ce ba na kwanan nan bane, amma yana daga cikin fatoyin da ya bayar, wanda a nan ne zan tabbatar muku cewa mutumin nan maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne, maƙiyin addinin musulunci ne. Sannan aƙidarsa aƙida ce wacce take ta saba ma musulunci, ba wai sunna ba. Da haka za mu tabbatar da wannan, kuma za mu bayyana muku wautansa da kuma wato ainihin rashin sanin cewa idan ya faɗi magana akwai waɗanda za su iya ganowa cewa ya yi ba daidai ba, in mabiyan shi wawaye ne ba su gano ba. Da haka zan kunna wani sauti yanzu ba tare da ɓata lokaci ba kan wannan ku ji, sannan mai tattauna akan ta insha Allah.
Da munasabar wannan shekarar ta Kirsimeti, akwai ɗan uwa da suke mu'amala da Kirista, to in sallah babba ta zo ko ƙarama su ne masa murna, to shi ma wannan ya halatta ya masa?
Allah subhanahu wataala yana faɗa, ko da ke wasu basu ji tambayar da kai ba.
Ya ba da Allah ku yi haƙuri, ina ɗan zuwa zan ɗan duba wani abu sannan in dawo. Yawwa jama'a, ya haƙuri da Allah, zan ci gaba da bayani insha Allah ta'ala. Bari mu ci gaba da jin shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La yanhikumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Inna Allaha, hukuncinsa shine abinda hukuncin yi wa Kirista murnar Kirista, ko da ke wasu basu ji tambayar da kai ba. Me hukuncin yi wa Kirista murnar Kirsimeti?
Hukuncinsa shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. La yanhikumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka duk kiristan da ba a san shi da cutar musulunci ko gaba da manzon Allah a bayyane ba, babu laifi a masa murnar munasabar haihuwar Annabi Isa. Hasali ma mu ma sai sun mana murnar. Kai, abu ne mai kyau ma a dinga maulidin Annabi Isan kansa, abu ne mai kyau. Za ma iya yi, sai dai zama da tsarinmu na musulunci. Za ka yi maulidin Annabi Isa, abu ne mai kyau, ba ta yi murna kawai za ka yi ba, kai ma yana da kyau ka yi ƙwarai. Ai Annabi ya tadda Yahudi suna maulidin Annabi Isa, Annabi Musa. Ya ce musu, me yasa kuke wannan azumi? Suka ce murna tsirar da Annabi Isa. Ya ce mu ne aula da mu yi. Yake yi kuma. To me raba Annabi Musa da Annabi Isa? Abu ɗaya ne. Nawa alai abba, marhaba, marhaba, marhaba. Daga ina ne? To daga Dala ne Musa.
Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamd. To jama'a, kun ji ɗan takaitaccen bayanin da yayi kan abin da ya shafi wato tambayan da aka mishi akan Kirismeti da ake magana akai, kan menene hukuncin mutumin da yake taya Kirista murnar Happy Kirsimeti. Sai ce wannan ai ya halatta. Daga ciki da ya tashi wautansa sai ya kawo wannan aya, bai san ayar kanta ma hujja ce akan shi ba. Ina zuwa jama'a. Bai san aya cewa hujja ne akan shi ba, cewa aka tambayan shi aka yi menene hukuncin taya Kirista murnan Kirismeti, sai ke cewa wannan, bari dai in ƙarasa ku ji sai mu san amsar da za mu bashi.
Da munasabar wannan shekarar ta Kirsimeti, akwai ɗan uwa da suke mu'amala da Kirista. To in sallah babba ta zo ko ƙarama su ne masa murna. To shi ma wannan ya halatta ya masa?
Allah subhanahu wataala yana faɗa, ko da ke wasu ba su ji tambayar da kai ba, me hukuncin yi wa Kirista murnar Kirsimeti? Hukuncinsa shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. La yanhikumullahu 'anil ladina yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Yanzu ku duba wannan aya ya kawo a matsayin taya Kirista murnan Kirismeti. Shin anya mutumin nan na farko ya san ma'anan Kirismeti kuwa? Ya san ma'anan Kirismeti kuwa? Sai ya tashi cewa akwai dalili, sai ya kawo dalilin cewa taya Kirista murnan Kirismeti ya halatta. Saboda wannan ayar da ya kawo cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum. Bari mu karanto ayar sannan mu duba me ayar take nufi, sannan mu duba asbabun nuzul, sababun nuzul na wato ainihin wannan ayar. Gashi nan da Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din, sai ya ce wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allah ya ce ban hane ku ba dangane ga wa'annan ne da ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, sannan ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, sannan ba su fitar da ku daga gidajen ku ba. An tabarruhun, cewa ku wato yi musu da wato ainihin ku wato ainihin yi adalci ko kuma ku mu'amalance su da mu'amala mai kyau. Amana Allah bai hane ku ku kyautata musu ba. Sannan wa tuqsidu ilaihim, sannan ku yi musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, wato Allah madaukakin sarki yana son masu wato ainihin adalci. To don haka idan kuka duba kanta surar gaba, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, sai ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum Kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. Allah ya ce tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lam bima akhfaytum ma a'lantum man yaf'aluhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, kar ku ziki maƙiyana da maƙiyanku a matsayin masoya, kuna haɗuwa da su kuna nuna musu soyayya, kuma alhali sun kafirce ma gaskiya, suna fitar da manzonku da kuma kuɗin daga gidajenku. Allah ya ce ku kiyaye lalle lalle. Allah ya ce tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna wato daga ƙarshe Allah sai ya ce wa man yaf'alu zalika wa man yaf'aluhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya aikata haka ya nuna soyayya ga wanda ba makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah ne, to ya bace hanya, inji Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya duba wannan ayar a farko, to anan sai Allah ya sauko sai saki layi, sai ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah bai hane ku ba dangane ga wa'innan mutanen da basu yaƙe ku akan addinin ku ba, sannan basu fitar da ku daga gidajen ku ba, an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, sannan ku musu wato ainihin adalci. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, wato inna wa inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Sai Allah ya ce inna ma yanhakumullahu, wa'inda Allah ya hane ku, anil ladzina qataluukum fid dini, sune wa'inda suka yaƙe ku cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, sannan suka fitar da ku daga gidajenku, an tabarruhum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum. Allah ya ce ku juya musu baya, wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimuna, wanda ya jibince su to azzalimi ne, inji Allah subhanahu wataala. Mutumin nan sai ya tashi sai ya ɗauko wannan ayar. To sai mu duba mu ga mecece sanadin sababin nuzul na sauka wannan ayar. Duk wanda ya karanta tafsiri, ya je karanta tafsirin wannan ayan, zai gane cewa sababin nuzul wannan ayan, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa cewa wato abin da ya kawo wato dalili da aka saukar da wannan ayar, Ibn Abbas ya yi bayani kamar yadda yake faɗi cewa ita wato ainihin Asma'u binta Abubakar, Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar, an ruwaito cewa ta faɗa cewa mahaifiyarta a lokacin ta faɗa alhali tana mashirka a wannan lokacin, sai ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaran cewa tana iya ziyartanta alhali tana mashirka. Sai Allah ya saukar da wannan ayat cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum, babu laifi ta kai mata ziyara saboda Allah bai hane ku ba ku yi mu'amala. To anan idan wanda ya duba zai gane
Kiristan da ba a san shi da cutar musulunci.
Anan ne zaka gane inda bayanin yake, cewa wannan Ibn Abbas ya faɗa ƙarƙashin wannan tafsiri ke cewa wannan aya ta saka ne kan Khuza'a a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi sulhu akan cewa ba za su kashe kowa ba, sannan Annabi ya rangwanta musu ya kyautata musu, ba za su yaƙe shi ba, shi ma ba zai yaƙe su ba, za a yi zaman lafiya. To wannan ayar ashe da ta sauka, ta sauka ne kan bayanin cewa a'a, batun maganan abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa da su babu laifi. Abin da nake so jama'a su fahimta, akwai ɓangare biyu, akwai babi shi rayuwa, akwai janibin mu'amala, sannan akwai janibin addini. Da abin da ya shafi janibin mu'amala shine Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani a wannan ayar cewa bai hane mu mu'amalance su ba, mai musu adalci, ba wai mai mujamala da su shafi tsarin addinin su ba. Shi sa ai za ka ga abin da ya shafi tsarin addinin, kan tsarin addinin ne Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzon Allah a lokacin da suka nemi a zo a yi mujamala, a yi haɗaka kan bautan abin da ba Allah ba. Allah ya saukar da suratul ikhlas. Ina hankalinka ya tafi dangane da suratul ikhlas? A yayin da Allah yake cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana. Daga ƙarshe sai ce lakun dinukum waliyadin, addinin ku na gare ku, addinin mu na gare mu. Ma'ana ku riƙe wato addinin ku, mu ma mu riƙe na kuma. Ma'ana duk abin da ya shafi janibin mu'amala za ku yi mu'amala da su kan inda abin da addinin ku bai ku, amma duk abin da ya shafi janibin ibada to ba yadda za a yi kai musharaka da wani kafiri ko ka kawo dalilin da yake tabbatar da musharaka, saboda tunda suratul ikhlas ta sauka ta wato ainihin goge wannan tunanin. Sannan a yadda za ku riƙa jin maganarsa, za ku ji abin da ya faɗa cikin bayanin.
Ko gaba da manzon Allah a bayyane ba, babu laifi a masa murnar Munasabar haihuwar Annabi Isa. Hasali ma mu ma sai sun mana murna. Kai, abu ne mai kyau ma a dinga maulidin Annabi Isan kansa.
To kun ji ya ce abu ne mai kyau ma a ringa yin maulidin Annabi, ma'ana a riƙa yin Kirsimeti. Ba ma ka taya su murna ba, a'a, abu ne mai kyau ka kai kanka ka riƙa kirkirar ranar Kirsimeti, ka fito ka sa rigan coci, ka fito ka sa kayan coci, kai ta ganga kamar yadda suke, kai ma kai yadda suke. Yanzu saboda Allah, wannan shine addinin da mutumin nan, addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shine abin da shi yake yi. A ina ya samo wannan hujja? Me suke nufi ma tukuna? Akwai buƙatar musulmi ya sani me suke nufi da wannan Kirsimetin. Abin da suke nufi da wannan Kirsimetin shine murnan haihuwar Annabi Isa a wajen su fa ɗan Allah, mu kuma a wajen mu bawan Allah. Kamar yadda ya ce qala inni Abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya, bawan Allah, manzon Allah muke ɗaukan sa. Shin bai san cewa suna ɗaukan Annabi Isa dan Allah ba kuma Allah? Akwai wasu daga cikin Kiristocin suna ɗaukan Annabi Isa ma Allah, wasu kuma suna ɗaukan sa a matsayin dan Allah. Yau gashi sun zo suna yin wannan bikin akan abin da yake na saban Allah ne, wanda idan bai sani bai koma cikin Suratul Maryam. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Maryam, Allah yake cewa takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu, sai ce wa takhiru al-jibalu hadda, sai ce an da aulir rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, sai ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce sama ta kusa ta tsage ta faɗo, ƙasa ta kusa ta radaddage ta kece, saboda an ce Allah yana da ɗa. Akan wanda kalmar sama ta kusa ta ruguje, saboda Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman an yattakiza walada, bai kamaci ma Allah wato ainihin ya riƙe ɗa ba. Wannan kalmar take sa sama ta kusa ta ruguzo, kai kuma ka ce ya halatta a taya su murna kan faɗin wannan kalmar. Kai ba ma taya su murna ba, ai murnan. Wace addini kake yi? A ina ka samo dalili? Wannan ayar da ya ɗauko ta a matsayin dalili kwata-kwata ba ta da alaƙa da wannan. Saboda ga sababin nuzul nata, Ibn Abbas ya faɗa cewa an yi sulhu ne kan tsakanin su cewa ba za su yaƙin ba, za mu ba wai mu taya su kan abin da yake na kafirci ne a addinin su ba. To don haka jama'a, wannan yake ƙara tabbatar muku da cewa wannan mutumin ya riga ya yi nisa kan ɓatar da mutane, wanda zan zo cikin karatu zan fito da bayani kan abin da ya shafi bara'a da kuma wato ainihin jibinta da kuma adawa da wanda yake sa'a ma Allah. Bambancin ka fa da wanda a wato misalin ka da wanda da abin da su suke yi, ko ka taya su murna ko ka yi, shine dangane da abin da idan ka ga mutane suna shan giya ko suna zina, ka zo ka ce barkanku da shan giya, barkanku da shan da zina. Kaga kenan kana appreciating nasa kan abin da yake saban Allah ne. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, sai ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan yi ma Allah biyayya, kar ku yi taimakekeniya akan saba ma Allah. Shin abin da muke so Abdul Jabbar ya gaya mana, shin yanzu bikin murnan haihuwar Annabi Isa da suke yi saba ma Allah ne ko kuma wa ko biyayya ga Allah ne? Sannan a cikin maganganunsa ya kawo bayanin cewa wai Annabi ya zo ya samu Yahuda suna azumi, ina ga azumin Ashura ne, ya ce me yasa suke azumi? Fa suke azumi suke jama'a, ko fahimta yadda ya juya magana. Bari in sake dawo da maganan baya, ko kuma in sake dawo in bashi ku ji abin da ya faɗa.
Abu ne mai kyau za ma iya yi, sai dai zama da tsarinmu na musulunci. Za ka yi maulidin Annabi Isa, abu ne mai kyau.
Sai dai ya ce za a iya yi amma ya zama da tsarinmu na musulunci. Idan aka ce tsarin musulunci kenan fa ya zama tsarin Allah da tsarin manzon Allah. To a ina Allah ya tsara, a ina manzon Allah ya tsara? Shine amsar da muke so a ba mu. Bari mu ci gaba da jin shi. Ga abin nan ya ɗan goce, bari in ƙara yin connecting nashi. Ai mana afuwa, abin kamar ya goce. Bari mu ƙara connecting nashi tunda ya goce. Ina ji kaman akwai ɗan matsala ne, ina zuwa. Ai mana afuwa.
Ya tsaya. Ina ga barin connecting ɗin waya na magani. Na ga.
Bluetooth cancelled. Bluetooth connected.
To ina ga bari yanzu ƙila ya dawo.
An tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka duk kiristan da ba a san shi da cutar musulunci ko gaba da manzon Allah a bayyane ba, babu laifi a masa murnar munasabar haihuwar Annabi Isa. Hasali ma mu ma sai sun mana murnar. Kai abu ne mai kyau ma a dinga maulidin Annabi Isan kansa, abu ne mai kyau. Za ma iya yi, sai dai zama da tsarinmu na musulunci. Za ka yi maulidin Annabi Isa, abu ne mai kyau, ba ta yi murna kawai za ka yi ba, kai ma yana da kyau ka yi. Ƙwarai, ai Annabi ya tadda Yahudu suna maulidin Annabi Isa, Annabi Musa. Ya ce musu, me yasa kuke wannan azumi? Suka ce murna tsirar da Annabi Isa. Ya ce mu ne aula da mu yi.
Yanzu ya kawo wannan a matsayin hujja cewa Annabi ya zo ya tadda, ba ma Annabi Isa ba ne, a Annabi Musa ne. Yahuda suna yin azumi a lokacin Ashura kenan. Annabi ya ce me yasa kuke yin azumin? Suka ce muna yi ne saboda murna tsiratar da Annabi Musa da Allah ya yi. Sai Annabi ya ce mu muka fi cancanta. Me suka yi? Azumi suka yi. A sai ka ce ka zo ka ce ya halatta ka taya su, hasali ma ka yi, amma da irin tsarin musulunci. Tsarin musulunci kowa sani shine tsarin kitabu wa sunna, abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shin wannan zai iya zama dalili kan abin da Abdul Jabbar yake kafa hujja akai? Idan ya zama dalili, to ina kuma ayar da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani wanda ita din ma hujja ne a cikin dai suran Allah ya sake faɗi game da wannan matsala. Gashi game da dai matsalan da kanshi Allah ya sake faɗi kan matsalar, sai ke cewa a cikin suran Allah ya ce, sai ke cewa izqal, wato ainihin yake cewa a in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyan wa alsinatahum bisu wa waddu law takfuru lan tanfaq, har dai zuwa inda yake cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, lalle abin koyi mai kyau ya kasance akan Annabi Ibrahima wallazina ma'ahu, da wa'inda suke tare da shi. Sai Allah ya ce iz qalu liqaumi, a yayin da suka ce ma mutanen su inna bura'a minkum, lalle mun barranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah. Shin kiristoci ba bauta ma Annabi Isa suke yi ba? Ya za a yi ka taya su murna akan abin da bautan wani Allah ne? Gashi nan Annabi Ibrahim ya yi bara'a da mutanensa da mahaifinsa kan cewa suna bauta ma wani Allah. Ba nan kaɗai ma, in ka koma cikin suratul Maryam, Allah ya sake kawo bayan labarin Annabi Ibrahim a lokacin da ya faɗa yake cewa wato ainihin wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Me fada? Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Anan fa Annabi Ibrahima da ya faɗa sai ce wato qala salamun alaik sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Zan nisance ku in cira kaina da duk abin da kuke bauta ma kuma bayan Allah, ya hijira kamar yadda ya faɗa cikin suratul Safat, wa qala inni muhajirun ila rabbi, ni mai hijira ne zuwa ga ubangijina. Ma'ana zai gudu ya basu kan abin da suke ta shirka. Idan ka ce a taya su, to a taya su akan abu mai, akan shirka, akan abin da suke bauta kuma bayan Allah. Domin Allah ya ce wa qalu takazallahu walada laqad ji'tum shay'an idda, wa qalu takazallahu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati tafaddarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. To ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? To.
Wannan shine matsayin hujja? Kaga ba zai taba zama matsayin da ba, don gashi cikin ayar har hatta a wani gurin ma Allah madaukakin sarki ya faɗa, kamar yadda ya faɗa a wani asura, a wani aya, ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwan lillahi tabarra'a minhu, sai ya ce inna Ibrahim la'awwahun alim. Lokacin da ya bayyana masa cewa makiyin Allah ne, sai bara'a da shi. To mun kaga kenan kamar yadda ya faɗa ce kad wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abi. Adawa da kiyayya ya fara tsakaninmu da ku har sai kun dawo kun sallama kun bi Allah. Kenan ba yadda za a yi ka haɗa inuwa ɗaya da duk in wanda yake sa'a ma Allah. Haka ma a wani aya Allah yake cewa idan kun ji ayoyi na ana isgilanci da su, Allah ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Duk inda kuka ji ana taba addinin Allah ka ku zauna a wajen, innakum idzan misluhum, in ba haka ba za ku zama irin su. To akan mene kuma bayan ya tabbata cewa Allah ya ce mai bara'a da waɗanda suke taba addinin Allah, kuma ka zo ka ba da fatawa cewa dole wai a mata ya kai ma kai? To a wani dalilin ka dogara? Wani dalili ka dogara da shi kan haka? Idan yana da dalili ya kawo mana, dan ba zai kawo mana aya sukutun kai tsaye karanto ta ba tare da ya kawo mana dalili akan abin da yake faɗi ba. Da haka su ɗalibansa da suke kabbara kan abin da yake faɗa, su sun saba a kawo musu abu da roman ka, amma ba a gaya musu dalili. Da haka yanzu wannan littafin gashi nan, gashi nan Alwajiz ne fi aqidati salafus salih. Zan kawo wasu bayanai kan abin da ya shafi wannan walat din, kan abin da ya shafi alhubbu wal bugudu fillahi, wal bugudu fillahi, so da ƙi dan Allah. Mai littafin nan ya kawo bayani, sai ki faɗi ki ce ayyul alhubbu wal wala'u lil mu'minina wal muslimina, so da jibinta yana ga mu'minai ne da musulmai. Sai ce wal bugudu lil mushrikina wal kuffar, da kiyayya ga mushrikai da kafirai. Sai ce wal bara'atu minhum, da kuma kiyayya da su, wa min qawaninihim wa tashri'atihim, da dukkanin dokokinsu da shari'o'insu. A nan ne sai kaga sun yi maja da yan Shi'a, a yanda yan Shi'a yanzu sun ba da kansu, sun tabbatar da cewa babu bambanci tsakanin shi'ancinsu da addinin Kiristanci, domin yanzu abinsu ɗaya suke yi. Idan za su yi gayyaci wasu maulidinsu, ba sa gayyatan kowa in ba kafirai ba. Sannan idan su kafiran sun tashi gayyata bikin Kirsimeti nasu, ba sa gayyatan kowa in ba yan Shi'a ba. Da haka kaga abin da ya zamanto cewa abin ya zama kamar dan juma da dan jimmai, ba wai ana shayar ana yin addinin dan Allah ba ne, a ana yin addinin dan sarrai ne. Da haka idan muka duba a nan wajen, zaka ji bayanin da Allah mala ya kawo, sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, mu'minai da mu'minai maza da mu'minai mata wato masoya juna ne. Ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da mai kyau, wa yanhauna anil munkar, suna hani ga muna. Sai ce wa yuqimuna salata, suna wato ainihin tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Sai ce wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna kuma yi ma Allah da manzonsa biyayya. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, wa'annan Allah zai musu rahama, inna Allah azizun Hakim. Da haka wannan yana tabbatar da cewa lalle wa'inda ake nuna ma soyayya shine musulmi dan uwanka, amma kafiri kan abin da ya shafi addininsa ba abin da ya dame ka, lakun dinukum waliya din. Da haka sai ya ci gaba da faɗi. Yanzu za ku ga kwanan nan 'yan Shi'a ne suka je coci, suka je suna cin abincin Kirsimeti, suna nuna cewa sun je ai addini ƙasa ɗaya. To a ina aka shar'anta haka? A wata addinin? Ba addinin Musulunci ba. Domin ga yadda wato ainihin wato abubuwan ya zo, ga yadda abubuwan ya zo. To don haka yanzu duk wanda ya san irin wannan abubuwan da yake tafiya ya san cewa a ba wai ko murnan haihuwan Annabi Isa. To haihuwan Annabi Isa idan ma ka ce ai murnan dan baka yi da cewa shi dan Allah ba ne, to wa ya saka? Ko murnan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya cikin tabi'ai, duk wayannan magabatan ba su yi ba, bari har a tsallake a je kan Annabi Isa alaihi salatu wasallam. To shikenan, tunda kai mahaukaci ne baka san addini ba, ai sai kai tayi. Annabawan suna da yawa, kai tayi so 25, a 25 kai ta fama yi musu maulidi, wannan kai mishi, kaga kullun addinin ka a biki zai kare kenan, babu batun maganan bauta Allah, kullun a kaɗe kaɗe da raye-raye da kuma yawo a duniya da sunan cewa ana bikin haihuwa. Shikenan addini ya kare a biki. Addini ba biki ba ne, addini bautan Allah ne. Da haka Allah ya sake faɗi cikin wani aya ya ce la tattakizul mu'minuna, la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya ce la yattakizul mu'minuna al-kafirin, Allah ya ce kar mu'minai su riƙi kafirai a matsayin masoya kuma bayan mu'minai. Ya ce wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in, duk wanda ya haka to bai da rabo a wajen Allah. Sannan duk wanda ya sani cewa aqida ta Ahlus sunna, kamar yadda ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awthaqal ural iman, mafificin wato ainihin A igiyar musulunci shine almuwalatu fillahi wal mu'adatu fillahi, shine soyayya dan Allah da kuma kiyayya dan Allah. Sai ce wal hubbu fillahi, da kuma so dan Allah, wal bughdu fillahi, da kuma kiyayya dan Allah. Ma'ana duk wanda ya taka dokar Allah ka ƙi shi, wanda ya bi dokar Allah ka so shi. Shi yasa da za mu je mu duba a cikin tarihi za mu ga tarihin Ka'ab bin Malik ya fitar mana da abin da ake magana akai. Domin gashi abin da suka yi, kin zuwa yaƙi suka yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowa ya guje su kuma kowa ya daina masu magana. Saboda hakan shine addini ya gani akan so dan Allah da ƙi dan Allah, ya gani akan albara'u wal wala'u wal bara'u. Da haka sai ya ci gaba da cewa wal bughdu fillahi, sai ya ce Annabi ya sake faɗi kuma a cikin wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi ke cewa salatun man kunna fihi wajada halawatul iman. Mutane abu uku, duk wanda ya samu kansa cikin abu uku to ya samu ɗanɗanon imani, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi, duk wanda ya zamanto Allah da manzansa sun fi soyuwa gare shi mimma siwahuma, sama da wanda ba su ba. Wa man ahabba abdan la yuhibbuhu Allah la yuhibbuhu illa Allah, da wanda ya so bawa kuma wato baya son bawan sai dan Allah, bai so shi ba sai dan Allah. Wa man yakrahu, da wanda ya ki bawa an ya'uda fil kufri, wa man yakrahu, duk wanda yake an ya'uda fil kufri, da ya koma cikin kafirci ba da iz an qazahu Allah, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin tsiratar da shi, sai ce kama ya karahu an yalqa fin nari ayyul kafin nari, kama yadda yake tsoro a jefa shi cikin wuta. Wannan duka hadisai ne wanda suke magana kan dole a ƙi mutum in ya ƙi Allah, dole kuma a so mutum in ya so Allah. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, wani hadisi wanda ya taho aka ruwaito cikin Sahih Sunan Abi Dawuda, wanda Imam Al-Albani ya sahaha cewa man ahabba lillahi, duk wanda ya soyayya dan Allah, sannan wa a'ba lillahi, sannan ya bayar dan Allah, wa mana'a lillahi, ya hana dan Allah, faqad istakmala al-imanu, imani ya cika. Kenan addini ya gini ne kan wato so da kiyayya. Shi yasa Allah ya faɗa a wani aya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ce yuwaduna man hadda Allah wa rasula, sai ce walau kana aba'uhum aw abna'uhum aw ikhwanuhum aw ashiratun, sai Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa zayyanahu fi qulubihim wa karaha wato wa ayyadahum bi ruhin min. Allah yake cewa ba za ka taɓa samun mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe ba yana nuna soyayya ga maƙiya Allah, ko da kuwa iyayensu ne in sun ki Allah za su raba jiha da su, ko da iya danginsu ne in sun ki Allah za su raba jiha da su, ko da wato ainihin wato ƴaƴansu ne in sun ki Allah za su raba jiha da su. Wannan su ne Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsu. To ya za Allah ya saukar da wannan ayan cewa ba za ka sami mutanen da suka imani ba suna nuna soyayya ga wanda suka taka dokar Allah. Ko da za ka nuna ma Kirista maƙiyin Allah irinsa soyayya, ya zamanto cewa idan bai yaƙe ka ba, kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi ce ka kashe kafirin amana, to ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare ka shige ta. To idan ya zamanto cewa ba sa yakan addinin ku, ba sa yakan ku, babu laifi ku yi mu'amala da su ta kyautata ta fuskar rayuwa, amma bai halatta ka shiga sha'anin abin da addinin su ba ne, musamman wannan Christmas din, dan kalma ce ta kafirci wanda malamai da yawa sun yi bayani akan ta. Dan haka sai ya ci gaba da cewa a game da wannan bayanin malamai sun kakkawo, to amma an kakkasa yadda soyayya za ta zama da kuma ƙiyayya. Akwai inda malam ya kawo sai ce akwai na farko man yastahiqul wala'u wal hubbu mutlaq. Daga ciki akwai mutanen da sun kasu gida uku ne. Akwai wanda sun cancanci kai adawa da su gaba ɗaya, kamar yadda ya ce a yuqassimunan nasu, wato mutane suna kasawa fil mawalati akan jibinta, sannan wal mu'adati da adawa, ila thalathati aqsamin, zuwa kashe uku. Sai ce awwalan, na farko, man yastahiqul wala'u wal hubbul mutlaq, da wanda ya cancanci a jibince shi da soyayya wanda za a so shi gaba ɗaya, shine sai ce humul mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, wanda mu'minai za su nuna masa soyayya tsantsa shine mu'minin da imani da Allah da manzansa, wa qamu bi shara'i dini, sannan suka tsaye da shari'o'i na addini, sannan mukhlisina lahu, sannan suna masu wato ainihin tsarkake zuciyansu wajen bautan Allah. Wa'annan kamar za a nuna masa soyayya tsantsa. Sannan ce kamar yadda Allah ya faɗa cikin wato ainihin Suratul Ma'ida a aya ta wato ainihin 56 zuwa aya ta 55 zuwa aya ta 56, da yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, Lalle masoyinku shine Allah da manzonsa, wallazina amanu, da wa'inda suka yi imani, allazina yuqimuna salata, su ne wa'inda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba zakka. Sai ce wa hum raki'una, sannan suke faɗi suke ma Allah sujuda. Sai ce wa man yatawalla Allah wa rasuluhu, duk wanda ya juya ma Allah da manzonsa baya, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibuna, ya tabbatar da cewa lalle ƙungiyar Allah su ne masu yin galaba. Kun ga na farko kenan ko? So na biyu wa'inda za a nuna musu saniya na biyu shine man yastahiqul wala'u min jihatin wal bara'a min jihati ukhra. Akwai wanda ya cancanta a kiyayya da shi ta wata fuska, sannan a nuna masa soyayya ta wata fuska. Shine sai ce humul usatul mu'minina, su ne wa'inda suke mumunai ne, musulmai ne, amma masu saban Allah. Malam sai ta fataji tamiu fihimul muhabba wal adawa, za a hada musu so da kiyayya, kamar yadda ya ce yuhibbuna lima fihim min al imani, za a so su ta fuskan abin da suke da shi na sauran imani, wa da'atu da biyayya, wa taqwa da kuma tsoron Allah. Sai ce wa yubghudun lima fihim min al ma'asiya, inda suka saba ma Allah a ƙi su, a nuna masu ba su kyauta ba, kamar yadda annabi ya masa Ka'ab bin Malik. Sannan wal fujur, da kuma fajirti, allati hiya dunal kufr, wacce ita ce bata kai kafirci ba, wa shirk da shirka. Sai ce misl al muslim al asi allazi khalada amalan saliha, kamar musulmin da yake mai sabon Allah ya hada aikin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Sai ce wa akhir sayyi'a, sannan ya aikata aiki wanda yake ba na ƙwarai ba. Wallazi ya hamilu ba'dul wajibat, da wanda kuma yake ɗaukan wasu wato ainihin wajibobi ya yi su, sannan wa yaf'alu ba'dal muharramat, sannan yayi aikin abin da yake na haramun ne, kamar musulman da zai je ya sha giya ko ya je ya zina, allati la tasilu ila al-kufri, wanda bata kai haddin kafirci ba. Malam sai ce fa amsal haula yakunu lahum min al-muwalati bi qadri ma yazharuna min al-khairi. Wannan za a nuna musu soyayya saboda gwargwadon abin da ya bayyana musu na alheri, ya bayyana maka na alheri. Dan haka a wancan hadisi shi yasa Sayyidina Umar yake cewa a lokacin da yake gaya ma jama'a wani lokaci ce mun san labaran ku, mun san halayen ku, mun san cikin ku, mun san wajen ku, a lokacin da annabi yake raye da lokacin da wahayi yake sakowa. Yace to yanzu annabi ya rasu, wahayi ya yanke, babu wanda za mu tsarkake sai wanda muka ga alherin shi ya bayyana mana. Idan alherin shi ya bayyana mana, za mu faɗi alheri a kai, sannan mu nuna masa soyayya kan alherin da yake. Idan mutum ya aikata sharri, sharrin shi ya bayyana mana, za mu ƙi shi, mu ƙi sharrin, mu ƙi abin da yake yi na sharri. Wannan shine abin da yake na addini tsantsa. Sai ce wa adamu sukuti alama asihim, da kuma barin yin shiru dangane da abin da suke na sabo. Bal yu'maruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, an musu umarni da mai kyau sannan a hana su dangane da mummuna. Wa tuqamul hudud wa ta'ziratu alaihim, sannan a tsayin musu da haddi da ta'aziri kan abin da suke na ba daidai ba, hatta ya kufu amma asihim, a wato ainihin har sai sun kame hannunsu daga saba ma Allah subhanahu wataala, wa yatruku sayyi'atihim, sannan su bar abubuwan da suke na mummuna, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce la tal'anu, kamar yadda ya faɗa ce ma wato lokacin suna tare da wani mutum a lokacin, kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam ma rajulin ismuhu Abdullahi, kamar yadda hakan ta faru da annabi tare da wani mutum ana ce mishi Abdullahi, wa kana yulaqabu bi himar, ana mishi laqabi da himar, inda ma utiya bihi, a lokacin da aka zo da shi wajen manzon Allah, wa huwa sharibun lil khamri, a lokacin ya sha giya. Sai ce wala anahu ba'du sahaba, wani sahabi sai tsine masa, sai ce radiyallahu ta'ala sallallahu alaihi, sai annabi ya ce la tal'anuhu, annabi ya ce kar ku tsine mishi, fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu, ni fa ban san wani abu akan sa face na san yana san Allah da manzon Allah. Da haka duk da ya saba ma Allah, amma ba akwai sauran imani ta san Allah da manzon Allah a cikin zuciyarsa. Na uku wanda ake nuna musu kiyayya shine thalisan man yastahiqqul bara'a wal bughdan mutlaq, shine wanda ya cancanta a nuna mashi kiyayya da kuma wato kiyayya ta inna na ma'ana tsantsan kiyayya. Malam sai ce humul kuffarul al-khullas, shine kafiri, kafirai wanda suke tsantsa. Sannan allazi na yazharu kufruhum, wanda suke bayyana kafircin su, wa shirkuhum, da shirkarsu. Wayannan mutanen da suke Kirsimeti ba bayyana shirka suke ba. Sannan sai ya ce wa zandaqatuhum, da kuma zindiƙantunsu, wa alal khilafi ajnasihim wa anwa'ihim min al-yahud wan nasara, da yadda suka saba daga Yahudawa da kuma Nasara, wal mushrikina da mushrikai, wal mulhidina da mulhidai, wal wathaniyin da masu bautan gumaka. Sannan annabi sai ya ce wal majus da masu bautan wuta, wal munafiqina da munafikai. Sannan sai ya ce wal mutakabbirina ala Allah, da masu tsantsan girman kai ga Allah subhanahu wata'ala, aw man tabi'ahum min ashabil madahib al Huddama wal Ahzab al almaniya, da sauran irin da wayanda suka saba ma Allah ta fuskan bin wasu kungiyoyi na wato almaniya da sauransu. Wa'innan kam Mala ya ce za a nuna musu tsantsan kiyayya saboda sun ki wato ainihin bin Allah da manzansa, kamar yadda ya kawo aya a cikin suratu wato ainihin Mujadala. Allah ya ce ya ayyuhan nabi jahidul kuffar, a ina gani suratu Tauba, ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina. Allah ya ce ya kai annabi, kai ka tashi ka buga da kafirai da munafikai, wa guluz alaihim, ka kausasa musul, ka kausasa musu. Sai ce wa ma'awahum jahannama, sakamakon su shine wuta. Sai ce wa bi'sal masir, makoma ta munana. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka wannan shine bayanin da zan iya yi kan wannan a gurguje, kan cewa lalle abin da aka nuna ma jama'a na mutumin nan, bari in sake ji dan kila wanda suka zo daga baya ba su ji ba, domin su sake jin barnan da mutumin nan yake yi ma addini.
Da suke mu'amala da Kirista, to in sallah babba ta zo ko ƙarama su ne masa murna, to shi ma wannan ya halatta ya masa?
Allah subhanahu wataala yana faɗa, ko da ke wasu ba su ji tambayar da kai ba, ne hukuncin yi wa Kirista murnar Kirsimeti? Hukuncinsa shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. La yanhikumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka duk kiristan da ba a san shi da cutar musulunci ko gaba da manzon Allah a bayyane ba, babu laifi a masa murnar munasabar haihuwar Annabi Isa. Hasali ma mu ma sai sun mana murnar. Kai, abu ne mai kyau ma a dinga maulidin Annabi Isan kansa, abu ne mai kyau. Za ma iya yi, sai dai zama da tsarinmu na musulunci. Za ka yi maulidin Annabi Isa, abu ne mai kyau, ba ta yi murna kawai za ka yi ba, kai ma yana da kyau ka yi. Ƙwarai, ai Annabi ya tadda Yahudi suna maulidin Annabi Isa, Annabi Musa. Ya ce musu, me yasa kuke wannan azumi? Suka ce murna tsirar da Annabi Isa. Ya ce mu ne aula da mu yi. Yake yi kuma. To me raba Annabi Musa da Annabi Isa? Abu ɗaya ne. Na alai abba, marhaba, marhaba, marhaba. Daga ina ne?
Jama'a, kun ji bayanan wanda kuka ji daga ƙarshe yanzu. Da haka mai sauraro sai ji ya yi hukunci, kuma mun riga mun ba da ansa kan wannan bayanin, sai kuma wani jibin insha Allah ta'ala. Don haka wayanda suke bibiyan wannan mutumin da yadda yake batar da mutane su san cewa ga irin hanyar da yake ɗora su, kuma ba kuma su fahimci su gama fahimtar abin da ya kamata ba na addini, ma'ana ko kuma son zuciya da ya riga ya rufe masa ido. Da haka dole ne ya wajibi ne mu tashi mu muku bayani kan irin wa'innan abubuwan da suke tasowa yanzu. Kowa zai gane cewa mutumin nan ga irin aƙidarsa ta wato ainihin har da wasu shashi na kafirci a cikin aƙidunsa. Da haka Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya kuma mana maganin dukkanin wani mujrimi mai wato ainihin ruguza addini. Allah ya kawo mana ƙarshen sa, ya kuma bayyana gaskiya ga dukkanin mai santa, ya kuma wato ainihin toshe ƙarya ga dukkanin wanda yake kinta, ya ɓoye mana ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara kan abin da muka sa a gaba. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.